Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani website, ko in ce wani platform da ake yin survey a cikinsa, wanda kwanakin baya, idan masu bibiyan mu ba su manta ba, mun kawo muku irin waɗannan wato application ɗin, ko in ce irin waɗannan website ɗin, kamar irin su Zarak Lemi da kuma wani application mai suna Free Research da dai sauransu, wanda survey ne mutum zai yi kuma za su biya shi, kuma wannan guarantee ne. Wannan ba kuɗi mutum zai sa ba, ba irin platform ba ne na USDT ko na naira da za ka sa kuɗi. A'a, wannan ya danganta da iya ƙwazonka. Yawwa, za ka rinƙa shiga ne kana yin survey, kana amsa tambayoyi, sannan kuma duk tambayoyin da ka amsa, in ka gama za su baka wasu 'yan daloli. So wannan 'yan dalolin da suke baka su ne za ka ɗan rinƙa tarawa, kana tarawa, in suka kai $10 ka yi withdraw ɗin abinka, kuma live ana withdraw. So wannan dama ce babba musamman ga waɗanda suke so su rinƙa samun kuɗi online ba tare da sun sa kuɗi ba. So wannan ba sai ka sa kuɗi ba, in dai ka shiga kai survey, ka amsa tambayoyi, insha Allahu da ka kai $10 za ka yi withdraw ɗin kuɗinka. So kamar yadda aka saba, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka ta Sman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So link ɗin da za mu ajiye muku na wannan website a cikin wato description na wannan bidiyo, da ka taɓa shi zai kawo ka wannan fuska. So da ya kawo ka nan, sai ka sa wato first name ɗinka a nan, wato sunanka, sai ka sa last name ɗinka kuma a nan. Idan kuma sunanka uku ne, sai ka sa guda biyu a sama, sai ka sa na ƙarshen a nan ƙasa. Sai ka sa email address ɗinka da za ka yi amfani da shi, sai ka yi creating na password, sai ka maimaita password ɗinka. Wannan referral code ne, za ka bar shi yadda yake. So da ka gama cike wannan abubuwan, kawai sai ka taɓa nan gurin da aka rubuta wato create an account. Kana taɓa create an account, so ka tabbata email ɗin da ka sa mai aiki ne, saboda su waɗannan guarantee ne, za su tura ma code a email ɗinka. Sai ka je ka ɗauko wannan code ɗin na email ɗinka, sai ka zo ka yi verifying. Kana yin verifying, kawai za ka ga ya buɗe ma cikin wato site ɗin, inda zai buƙaci ka cike wani form. Wannan form ɗin inda za ka sa wato shekaru ne da address ɗinka. Za ka ga sun rubuta ma location, sai ka sa kamar garinku haka, sai kuma ka sa, sabida location ɗin shine zai ba su dama su san waɗanne irin survey za su rinƙa turo ma. To sai ka sa sunanka, daman already ka sa, zai fito. In ma bai fito ba, sai ka ƙara sawa, sai ka sa shekarunka. To form ne dai ba wani mai wahala cikewa ba, sai ka cike shi. So yanzu dai bari dai mu shiga ta cikin nan. Na riga na yi rijista ne. In na taɓa wajen sign in nan na shiga, so za ku ga yadda ciki yake, sai na nuna muku yadda abubuwan suke. So gashi nan sun sa min welcome back. Zan sa email ɗina da password, sai mu shiga, sai ku ga yadda ainihin cikinsa yake. So wannan ita ce fuska ta cikin wato ainihin site ɗin nasu. Gashi nan sunansa, wanda already daman na gaya muku Mass Boys sunansa. So akwai abubuwa da yawa wanda za ku gani a ciki nan, my progress. So wato total earning ɗina ne yanzu, tunda ban yi wani task ba. So kun ga komai nawa, ban yi wannan ba, sai iya na registration, wanda da kayan rijista za su baka $1. So a nan gurin gefe ɗin nan za mu taɓa, so inda za mu ga abubuwan da ya kamata mu yi bayani a kai. So gashi nan na taɓa shi. Wannan na tsakiyan nan na biyu mai kama da dala. So kun ga da muka taɓa shi ya kawo mu nan gurin, wato shine inda earning ɗin mutum zai ga earning ɗinsa. Kun ga gashi nan sign up bonus ɗina, gashi nan awa 1 da ta wuce na rijista suka bani $1. Sannan kuma my all time earning, kun gani 00. So da yake ban yi creating ɗin wani survey ba, ko in ce ban yi survey ko ɗaya ba. So sai kuma na ƙasansa, wanda za ku ga wajen referral ne. Idan mutum yana so zai referral na mutane, suna da referral program, wato duk wanda ka gayyata, in dai ya yi survey ya samu kuɗi, to za su baka wani percentage daga cikin abin da ya samu. So da ka sauko ƙasa nan, za ka zo ka kwafi link ɗinka a nan, sai ka je ka yi sharing. So ka tabbata ka yi rijista tukunna. So kai ma kana yin survey, waɗanda ka gayyata kuma suna yin survey, to nan da nan za ka samu kuɗin da za ka shiga ka yi wannan, ko kuma ka taɓa nan kai sharing ta Telegram direct, ko kuma nan ta WhatsApp direct. Sai kuma wannan na ƙasan na ƙarshe, gashi nan shi ma na taɓa shi. So wanda a nan mutum zai ga wato courses kenan, wato abubuwan da suke bayarwa na survey ɗin. So wanda za ku ga akwai tsari na pro, wato in mutum yana so ya yi upgrading.
Wanda za su rinƙa bashi survey akai akai, wanda zai dinga yi yana samun kuɗi sosai. Saboda kun san irin waɗannan wanda mutum bai sa kuɗi ba na farkon nan, so ba za su rinƙa baka survey ɗin da yawa ba. So amma in dai ka yi upgrading, za su rinƙa baka survey sosai. So ga guri nan da aka rubuta "go to home", bari mu taɓa "go to home" ɗin nan. So a nan gurin in muka yiwo ƙasa da muka dawo home inda balance ɗin mu yake, so kun ga ga all survey ɗin da suke da shi. So yanzu ga wani nan a farko wanda idan na yi wannan za a bani 0.09 dala. So ga na ƙasa nan, idan kuma na yi shi, shi kuma za a bani 0.06 dala. Sai kuma wannan da za ku gani, wanda shi sai mai pro, wanda na ce muku sai mutum yana pro sannan zai, sai ka yi upgrading zuwa pro za ka rinƙa samu wanda za ka samu kuɗi sosai, tunda kun ga wannan 1.3 dala ne za su bayar. Sannan kuma ga wannan, shi kuma ko ba pro ba ne kai, za ka yi ka samu 0.04. So yanzu insha Allahu zan yi waɗannan surveys ɗin, zan yi wasu daga ciki wanda idan kuɗina ya kai dala 10 zan yi bidiyo insha Allahu na nuna muku yadda bidiyon yadda mutum zai withdraw. So yanzu bari na fara yin wannan na farkon, sai ku ga yadda ake yi. Gashi nan na taɓa shi. So yanda tsarin survey ɗin nasu yake yi yake, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan: "Consumer performance, understanding what factors influence consumers purchasing decisions." So yanzu wannan shine survey ɗin da zamu yi a kai. So za ku ga tambayoyi ne za su rinƙa bayarwa. Gashi nan questions ne guda 25, wanda kowanne in ka amsa sai ka taɓa continue har zuwa guda 25. To yanzu bari na sa pause ɗin bidiyon, in na ƙarasa zuwa kamar amsa ta ƙarshe sai mu sake shi, saboda kar bidiyon ya tsayi. So bari mu saki bidiyon haka. Kun ga tambayoyin duk ba wasu masu wahala ba ne, kowanne mutum zai iya amsawa. Gashi nan wannan ita ce ta ƙarshe: "What product categories do you spend the most on each month?" So gashi nan, bari na zaɓi wannan na farkon. So sai kuma wato wannan ta ƙarshe kenan: "How likely are you to recommend a product or brand to others based on your positive experience?" So gashi nan kamar yadda kuke gani, shikenan yanzu na riga na amsa wannan guda 25 ɗin, kun gani. So gashi nan na riga na gama wannan survey ɗin. "Survey completed, thank you for taking part in our survey." So yanzu bari mu koma home ku gani. Yanzu in muka shiga wajen balance ɗina, so bai updating ba tukunna. So bari mu yi refreshing mu gani. Har yanzu na ga still $1 ce. Ok, to ba mamaki sai zuwa anjima za su yi dropping. So haka haka ake yin survey ɗin. So yanzu in anjima zan ci gaba da yin survey ɗin nan har sai na kai wato adadin dala 10, sai na zo na yi muku wani bidiyo ɗin insha Allahu, na nuna muku wato evidence na withdraw na wannan sabon wato site wanda ake yin survey kuma a samu kuɗi da shi. So irin waɗannan abubuwan suna da yawa, akwai waɗanda kwanaki na babbayar da su, kuma har yanzu wasu suna yi a cikinsu kuma ana samun kuɗi. So wannan dama ce mai kyau musamman ga waɗanda ba su da kuɗi kuma suna zaune da wayar Android ba ta kawo musu kuɗi. So in dai kana iya sa data, insha Allahu za ka iya irin wannan, kana zaune time to time, duk lokacin da ka samu lokaci da ka je ka yi game, gwara ka zo ka yi survey ɗin nan wanda za ka samu kuɗi. Da kuɗinka sun kai dala 10 za ka iya cire su. So a nan za mu dakata kar bidiyon ya tsayi da yawa. Ok, sai nan gefen da na manta ban nuna muku ba, mai alamar kamar mutum ɗin nan. So nan wajen settings ne, in ka shigo za ka ga inda za ka shiga wajen account setting ɗinka da inda za ka yi adding na wallet ɗinka, gashi nan wallet setting, da kuma wajen profile ɗinka, sai kuma wajen log out. So duk lokacin a nan za mu dakata kar bidiyon ya tsayi. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu, sannan a yi mana liking saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode.